Samun rashin samuwar insulin. To jama'a, idan aka ce ba insulin ɗin, wannan pancreas ɗin ba ta samar da insulin. A ina insulin ɗin yake? Insulin yana jikin dusan wake, ba a jikin waken yake gaba ɗaya ba. Ashe waɗanda suke cin waken da aka cire dusarsa dan an ce wake ina maganin shuga, ashe kashe su aka yi. Saboda an wanke waken, an cire dusa, an zubar, an zo an haɗa musu guba, carbohydrate da starch, sun ci bala'i. Dusaccen da aka watsar aka yi wa dabobi ita ce abincin da zaka tafi ka ci, a gaya ma yadda zaka sarrafa ka warke. Insulin ɗin yana jikin dusar wake, insulin yana jikin dusar alkama, insulin yana jikin dusar gero. Duk wanda ya ci wannan babu dusa a ciki, bai ci maganin, bai ci abin da ake so ya ci ba. Iya dusar gero ana shanya ta ta bushe, a niƙa ta, a dinga dama ta da ruwa ko da kunu ko a madara, cokali 3 da safe da rana da yamma. Kai kwana 3 kacal kana shan wannan, kai mai ciwon shuga ga duk sign and symptoms ɗin da kake ji, wallahi sai kaga abin yana ƙasa. Iya da za ka yi sati 2 kana shan iya dusar kaɗai, ka je a bincika ka gani, wallahi sai kaga shugan ka yayi ƙasa. Haka za dusar alkama warakar da mutum take yi. Akwai sinadari ana kiransa garafuni, momordica balsamic. Garafuni bidanga yana nan, yana ban gan shi ba mako a unguwan nan, babu shi a nan ko? Mai ɗaci wanda ga an yi magana sai a ce ɗaci yana lalata, to ƙarya ne, ƙarya ne. Ɗaci baya lalata hanta. Wallahi azimu ɗaci baya lalata hanta. Wallahi azimu. Sai dai rashin, sai dai shan magani ba bisa ka'ida ba na gargajiya ko na bature yana lalata hanta. Shine kawai hujja. In ɗaci yana lalata hanta, Allah da ya halicci jakar ɗaci da Allah jama'a a ina ya sata? A cikin ƙwaƙwalwa ya sata ko a tafin kafa ya sata? Tambaya da nake yi, tambaya nake, gall bladder a ina take? A jikin liver take. Ya aka yi Allah ya sa kai kuma ka gano ɗacin yana lalata hanta? Haka kawai kawai saboda a kore mu. Wallahi ɗaci shine na farko a ƙone duk wata cuta a cikin jikin ɗan adam. Babu wani antivirus, antibacterial, antifungus, antiparasite irin ɗaci. Ɗaci da ake ƙin sha ka zauna lafiya. Ɗaci yanzu ike ruguza fibroid na cikin mahaifa, benign tumor, yanzu ka neme su ka rasa. Mafi yawan ƙurajen da suke kashe mutane, ku duba inda muke. Wallahi abun mamaki, in muka yi wani nazari sai mu ga wai malakil mota a Najeriya ya buka ne. To tambayar da za mu kenan, a Najeriya malakil mota ya buka? Abu kaɗan a ce mutum ya mutu, abu kaɗan a ce mutum ya mutu. A'a, buwayar Allah ce ta yamhullahu ma yasha wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Yanzu ɗan nan kai ganganci sai a shafe maka shekara 100 ta zama shekara 10 wallahi. Wa indahu ummul kitab, ya yanka maka zaka yi shekara 100, ganganci da rashin bin tsari sai ya shafe ta zama shekara 20, 30, shikenan ka. Ko yanzu yanzu nan ka fita mota tana gudu kana bi, yanzu sai ya bari a share ka. Da hatsu ma ka shirya saboda kai kai wata ayyamu kullahu ma yasha. Ubangiji shi yake goge abin da ya ga dama yanzu, wa yusabbit, ko ya tabbatar da abin da ya yanka tun fil azal. Wa indahu ummul kitab, asalin littafi ga Allah yake. Malamai a bincika wannan karatun a gani, kai gangancin ka gani. Haka za ka yi ka ce ba zan ba, Allah sai ce to shikenan bi. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. A ƙara samu a ta yughayyiru. Kun ji fa? Kun ji karatun fa? Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. Ha Allah baya tashin ka daga jahilci ka koma mai ilimi, har sai ka tashi daga jahilcin ka zama malamin. Baya tashin ka daga nan garin ka koma can, sai ka tashi da kanka koma garin.
Baya tashin ka daga wannan gidan hukuma can sai ka tashi da ba a kiran sallah ka ce ha hai ai har sai Allah ya tashe ni zan yi alwala. Ina inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ka zama malami, ka ce ina son zama malami, wallahi yanzu zaka zama malamin da izinin Allah.
Kuma akwai inda baka taɓo maganar tana iya kawo epilepsy ba, farfadiya. To duka bayanan da ka yi, na kamar kai kana ba da magunguna ne a ta fannin baya a bukatan surgery, operation. To amma a wasu wuraren kamar yadda ka ce wannan ruwan zai kume a kai ya bushe, saboda ina yawa ya za a yi a narkar da shi ya koma into liquid form yanda yake ba sai an wannan surgery din ba. To tambaya na na farko kenan. Na biyu, a gurguje da Allah, inda kai magana akan estrogen da androgen, ka ce za ka iya ganin yaro saboda deficiency ko kuma yawan ɗaya daga cikin waɗannan, yaro kaga yana wasu abubuwa kamar na ɗa mace. A yanzu idan muna kamar magana da waɗanda suke a ƙasashen waje ko kuma muka haɗu muna kamar debate akan maganar homosexuality, harkar luwaɗi, yanzu biologist na can Turai suna ƙoƙarin su yi proving cewa akwai dalilai na biology da ke iya sa a haifi yaro gay. Da Allah yana son kai bayanai a waɗannan wuraren guda biyu.
A ɓangaren epilepsy, farfadiya, mu ɗauka akwai 'yan neurology. In aka ce neurology da Larabci muna kiransa al-asbuni. Al-asbuni. Akwai neuroplate, ɗabakul asbuni ya taɓo inda gizo yake saƙar, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Ita farfadiya fanni biyu ce. Akwai sinadaran ruwaye da suke afkar da ita bisa gurɓatarsu, yawansu da makamantansu. Akwai inda touch na neuron hutas take haifar da ita. Akwai kuma masahi shaiɗan, shayaɗin, shafar aljanu da suke haifar da ita. Inda aka sha bamban kenan, nan an ce ruwaye ne, nan an ce touch ne na neuron na wuta, nan an ce shafar shaidanu ne. Amma mafi gaskiya, mafi hakikanin zurfin bincike, waɗannan guda biyun, ruwayen, an fahimta ko, da neuron ɗin nan, su ne mafi musibar da suke haifar da epilepsy. Akwai, ko da yake kada in tafi, ya ce ya za a yi a iya gusar da daskarewar wannan abin ko? A cikin sinadaran da Allah Subhanahu wa ta'ala ya samar, akwai sinadarai 'yan wuta, akwai sinadarai 'yan ruwa, akwai sinadaran zafi, akwai sinadaran sanyi. Ƙwaƙwalwa tana ɗaukar tsatsa a sanadin zuƙar wasu gurɓatattun ruwa a cikin mahaifa da kan iya taɓa cerebrum, mahuddima, cikin ɓargon ƙwaƙwalwa. Ta haka ake samun riɓewar wasu cells, fashewar wasu glands, tsuruwar wasu tantani ko tsiran nama, samuwar wasu Mugwayen tsuruwar maiko. Duk daga cikin waɗannan akwai sinadarai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya samar, wanda kana ɗora su a harshe za ka ga goshinka har gumi yake yi. Idan aka ce ma kanumfari, an san kanumfari? Idan aka ce ma citta, jinja, kun ga wayannan sinadaran guda biyu? An aka ce ma leman tsami, sinadarai nawa kenan? To insha Allahu. Sannan sai pineapple, ya sunanta ma da Hausa? Abarba. Ko da Turanci ne abarba ne? Da Turanci ne pineapple ko? Da Hausa ce abarba? Ko Yarabanci ne abarban ne? To waɗannan sinadaran guda huɗu idan za a haɗa, misali a ce abarba, a ce min ɗaya, guda ɗaya, a samu guda da ganyenta da ɓawonta da komai, a tsatsarga ta, a zuba ta, a markaɗe ta, ko a sa ta a dirmi a daka ta, a samu kamar leman tsami ƙwaya 5 haka, a yanyanka shi ma a markaɗe shi, a samu waɗannan garurrukan kwatankwacin girgijin babban cokali, a zuba, a tafasa, a matse. In dai mai epilepsy ne, musamman idan zai iya shan ruwa, in ƙaramin yaro ne shekara 3 zuwa 12, a dinga bashi manyan cokali 3 da safe da rana da yamma. Kai ko ƙwaƙwalwarsa batta rayuwa, batta ci gaba, wasu cuccushe abubuwa sun cushe, to ina tabbatar muku insha Allahu za ku ga ƙwaƙwalwar tana washewa. Amma duk inda yake a dinga lakata masa zuma a cikin bakinsa, a dinga yawan lakata masa zuma, domin zuma tana ba wa ƙwaƙwalwa ƙarfin aiki a cikinta, domin ita ƙwaƙwalwa gaba ɗaya sinadarin da take nema saccharose. Don haka wannan fa'idar za ka iya warkar da wannan epilepsy da ita bi haulillahi wal quwwati. Akwai abin da ake kiransa filasko, wa ya san shi? Kasiya sana. Kasiya sana. Filasko gudawa yake sawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bisana wasanawat. Zuma da filasko, in ka nika filasko cokali ɗaya ya ishe ka, zuba shi a zuma kofi ɗaya, ka zuba cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma, ba zai sa ka gudawa ba. Shi aikinsa duk inda wani mafi ƙanƙantar hanya take sai ya kutsa ya ɓarar da majina ko sinadaran da suka toshe hanyar da zirga-zirgar sinadarai take giftawa. Wannan sinadaran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga masa tam, ya ce babu maganin da baya yi sai dai tsufa da mutuwa. Akar muka Allah ka kiyaye wannan. Kuma yana dawo ina buɗe da wannan ƙofofin da suke toshewa na fituwa ta rigilan. In aka sha za a dawo ana jin wannan filin da yardar Allah. Tambayoyinka sun cika ko akwai ragowa? Androgen da estrogen na so a ce da fili, a nan na zo da bayanin yawan su ko ƙasan ɗinsu ga ɗa namiji. Ba lokaci, amma mu ɗauka estrogen da androgen suna samun balansin da ainihin wannan garafinin da na gaya muku, ba abin da baya balansin na major human hormones, ya daidaita shi in yayi yawa, ya furzo da shi in yayi kaɗan. Don haka daidaituwarsa shine daidaituwar jikin kowane ɗan adam, kamar yadda na faɗa. Insha Allahu. Waken suya kuma su aya da sauransu suna ɗauke da shi, kuma akwai sinadaran da suke control ɗinsa a cikinsu. Shi isa na ba da ƙofa a dinga amfani da shi. Ya cinye lokaci kuma na gode.
Allah ya saka alheri. To ina jin kusan ban sani ba ko amsa tambayar wani malami da ya ce jiya ka yi bayani akan cewar mulak A garashi ne, shin wai fruit ɗinsa ne ko kuwa ƙwayoyinsa ne ko kuwa mansa ne?
Yawwa.
A garafini da kai bayani akan fa'idarsa. Shin wai fruits ɗin ne ko kuwa bayan abin nan irinsu ne ko?
Ganyensa shine abin amfani. In aka samu ganyensa akan iya daka shi. In aka daka shi akan yi fodarin ɗinsa. In aka yi fodarsa, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma, ta fuskar duk da za ka iya sha. Za ka iya zuba shi a fruit ka sha, za ka iya zuba shi a zuma ka sha, za ka iya zuba shi a kunu ka sha, za ka iya zuba shi a koko ka sha, za ka iya zuba shi a ruwa ka sha, za ka iya zuba shi a shayi ka sha. Amma ƙaramin cokali, teaspoon da safe, teaspoon da yamma, in ka samu kwana 14, sati 2, to in Allah da za ka samu bayyanannen ingantaccen aikin garafuni a jikinka da izinin Allah. A sai ko da yake da magana zan yi akan su masu shiyaɗin kamar yadda na ɗan sako shi, amma dai
a gurguje.
To, a shi shaiɗan ko aljani ya fi iska santsi. A kiyaye, shaiɗan ya fi iska santsi. Ya samu horewar Allah ta yadda zai iya ketawa cikin jikin ɗan adam. An fahimta ko? Ketawarsa cikin jikin ɗan adam mutum ba zai iya ji ba. Idan ya je zai iya samun wani system ɗin ya rikita shi, musamman kamar na a cikin ƙwaƙwalwa ko cikin zuciya ko cikin jini. Yana rikita wannan system ɗin. Wannan rikicewar system ɗin ita take sawa mutum ya faɗi fuf, ko ya birkice, ko ya zama mahaukaci, wani lokacin ya dawo. Amma a kiyaye, da zarar shaiɗan ya yi aikinsa to fa gushewa yake yi sai wani lokacin. Kar a zo a yi taɗuman mutum da duka, a yi ta zanarsa, a ce yi magana. Wani lokacin abin da karanto a cikin ko ka ɗauko a cikin mahaifiyarka a wannan prenatal life ɗin, tarkacen da ka aro shine sautin da yake fita daga bakin wannan mara lafiyar, sai a ce ai aljanin ne suke magana. Ba haka ba ne. Bincike ya yi nisa, 'yan ruƙiyar ma sai sun dawo makaranta wallahi. Salamu alaikum.
Malam, wani tambaya ya ce shan rawaya yana da kyau? Sannan wani ya ce kuma menene maganin ulcer kai magana a kai?
Rawaya ita hydrocortisone ce. Injection ɗin da ake ɗora maka tana ɗauke da hydrocortisone. Hydrocortisone yana cikin ƙoda, shi kuma maganin duk wani zazzaɓi ne, killers ne na viruses. Shi isa iyayenmu ma ba su batta ba, suka ɗauko ta suke jika ta ake sha. A iya bincikenmu tana ɗauke da hydrocortisone, sinadaran da suke iya ƙone ƙuraje, suke kashe daidaita zafin jiki, suke magance duk wani zazzaɓi. Don haka rawaya bata mafi magani ce wacce bata fiye cutar da jiki ba, saboda saituwar sinadaran da suke cikinta. Sai ya ce me?
Cutan ulcer.
Ulcer, mafi yawan abin da ke kawo ulcer bushewar tantanin da Allah ya shimfiɗa mana shi tun daga baki har izuwa mafitar bahaya, shine ƙarancin sinadarin fiber. Ba ma cin abinci datsa ko abinci mai dusa. Duk abin da yake da dusa a jikinsa watsawa ake, saboda ingancin gayu da jin daɗi da waye ne, ko ba haka ba ne? Yau an wayi gari ƙasashen Turai suna ɗebe dusar shinkafa su kawo muku faraƙal a cikin buhunta. Wannan dusar da suke ɗiba ta fi amfanin shinkafar da suke kawo muku. Shi yasa kuke ganin ta tana yin kar. Wannan zanen na jikinta shine fiber ɗin. Akwai magungunan da suke creating da wannan dusar, suke zuba su a cikin capsule, wannan kwansan na capsule suke ba wa mutanenmu. Ba mamaki ma an ka tafi dusar shinkafa ake baka, ko ka tafi ka je ka shawo dusar gero, ko ka tafi ka je ka shawo dusar alkama, ko ka je ka tafi ka shawo dusar dawa. Su wannan maganin ba su da so dukkanin ku fiber ce, sinadarin fiber ne. A ɗan cire ingancinta ne a zuba mata chemical ta ɗan canja yanayi, shikenan an karɓi kuɗi a gurinmu. Dama a ce, ku yi haƙuri, dama a ce mu ma irin su wannan za su zo a ɗan haɗa a ɗan furzo da abubuwa, sai ku ga ana ban gishiri in baka manda. In China ta shigo da magani, Najeriya ta bata. In China, India ta shigo da magani, mu murkaɗa mu bata. In America ta shigo da magani, amma mu ɗebi dalolin kuɗi mu je mu kai.
Ku ringa dubawa a ti ɗin nan da kuke gani, ti in ka duba lokacin kana zubawa za ga ganye ya buɗe falau. In ka duba sai ga irin ganyen da ka sani ne a nan, musamman ma irin wannan abar ya suke ce mata ne da Allah, tafasa, tafasa ko zogala, shine dai za ga ya buɗe ya wargaje. Ka biya maƙudan kuɗi ga naka na ƙasarka, na ƙasarka ya mafi na kowace ƙasa maikon ɗiban sinadarai. Da haka mu duba dai, Allah kai mana muwafiƙa. To abin da za a sha a maganin ulcer shine in aka haɗa dusar gero gwangwani ɗaya, aka samu kuka, garin kuka cokali ɗaya aka zuba aka dama, to in za a dinga shan wannan a nono cikin cokali da safe da rana da yamma, to insha Allah wannan tantanin zai yi santsi, in ya farfashe zai warke. Sannan kuma za a samu ingancin sinadari na fiber ta yadda wannan ulcer ko kuma kansar zai zama insha Allah ya warke, kuma zai zama ciwon ciki da sauransu ya ragu. Allah ka datar da mu.
Akramakallah, gurguje, wannan ya ce muke haddasa kumburar koda, kuma menene maganin?
Kumburar koda akwai abubuwa da yawa da suke haddasa ta. Kumburar koda akwai abin da ake kira nephron. Wasu halittu ne a cikin kowace koda, sun haura kamar miliyan 1, wanda amfanin su tsuntsunce fitsari, sun tsuntsunce ruwan fitsari a cikin jini. To da yawa wani lokacin akan samu kumburin su waɗannan halittun. Ta yaya? Riƙe fitsari kan iya sanya a je a ƙin fitsarin, kan iya sanya fitsarin ya dawo cikin koda. Idan ya dawo cikin koda, to shi kenan akan samu bushewar rubabbun calcium, shine matattun gishirin ma'adanai. In ya bushe akan samu stone. Wani lokacin idan stone ɗin ya zo, an fahimta ko, sai nephron ya dinga kumbura, shi ake kira nephroma, kumburin koda. An fahimta ko? Yana ƙone nephrogene, wani sinadarin ruwa ne a cikin koda, ta haka aka fi samu. To idan aka samu kumburin koda, ayan nan da kuka sani, aya, an san aya ko? Idan ana kunun aya, jika koda yake isa ce kumburinta, ya daidaita ta, i gyara aikinta, inda tsakuwa ma ya fitar da ita da izinin Allah. In za a dinga sha yadda kuke sha idan kuna shan abinci ce, in kuna shan jus ɗinta, to haka mai ciwon kodan ma zai sha. Jika kodan yake, wannan nephron ɗin su ciku, su jiku, i zama koda ta zauna lafiya. Dan na warkar da mutane da yawa, na karɓi manyan kuɗi da garin aya da kunun aya. In na ɗan dama sai in ɗan yi 'yan dabaru na da na sani, sai in bayar, sai a warke.